إلا الله محمد رسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, mun dawo ci gaban karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Adani. Za mu tashi babu muksil Imam fi musallahu ba'da salami.
نعم. باب مكث الإمام في مصلاه بعد السلام.
Yace babi kenan zaman liman a gurin sallarsa ba'da salami, bayan yayi sallama.
وقال لنا آدم حدثنا شعبة عن أيوب عن نافع قال: كان ابن عمر يصلي في مكان الذي صلى فيه الفريضة.
Na'am, yake cewa Imam Bukhari yake cewa wa qala lana Adamu. Yawanci in ka ji ya ce wa qala lana, bai ce haddasana ba, to an ce ya karɓa hadisin ne gurinsa ta hanyar muzakara da suke yi da shi. Idan ya karɓa hadisin ta hanyar muzakara da shi da abokin sahibin nasa, to sai ce wa qala lana. Idan kuma ya karɓa yawanci ta hanyar ta hadisi ta hanyar almajiri da ɗalibi, sai ka ji ya ce haddasana, yawa, ko kuma ya ce akhbarana. Duk da dai a gurin wasu kamar Muslimu, shi a gurinsa da haddasana da akhbarana akwai bambanci, amma kamar shi Imam Bukhari da haddasana da akhbarana shi da a gurinsa duk abu ɗaya ne. Amma in ya ce wa qala lana, to wannan ne kuma da bambanci, kamar kuna wajen muzakara ne, kamar kuna muzakara da abokinka akan sha'anin ilimi, to ka iya cewa wa qala lana ne, to kamar haka ne. To shi ne yake cewa daga Shu'uba, daga Ayyuba Sahatiyani, daga Nafi'u, yake cewa Ibnu Umar ya kasance yana yin sallar fadalla a gurin da ya sana yin sallar nafila a gurin da ya sallar fadalla. Yawa, inda ya sallar farilla, to yana yin, in ya idar yana yin sallar nafila a wajen. Muje.
وفعله القاسم.
Ya ce Alƙasim bin Muhammad, ɗaya daga cikin alfuqaha as-sab'a, jikan sai na baka, ya ce shi ma yana aikata wannan, shi ma yana yin nafila a gurin da ya farilla.
ويذكر عن أبي هريرة رفعه.
Yake cewa wai zukaru, ana ambatawa daga Abu Huraira, kaga ruwaya da basigata tamridi kenan, cewa daga Abu Huraira, Abu Huraira kuma ya rafa a hadisin cewa
لا يتطوع الإمام في مكانه.
cewa liman ba zai yi nafila ba a gurin da ya sallah. Walam ya saiha.
ولم يصح.
Imam Bukhari ya ce to amma wannan ruwaya bata inganta ba, akwai rauni a cikinta. Shi yasa tun a farko sai ya kama wannan asali na Ibn Umar da kuma Alkasim bin Muhammad cewa gashi suna yin nafila a gurin da suka yi fadalla. Yawwa, to duk wannan kaga yana so ya nuna ma shi liman ko kuma mai sallah, duk da cewa yayi ne akan muksal imami, shi limami dan zaman da zai a gurin sallarsa ya danganta, yana da halaye daban-daban. Idan da uzuri dan yayi sallama sai tashi ya tafiyarsa, idan kuma babu uzuri sai ya zauna inda yake ci gaba da azkarunsa. Yawwa, kuma haka kaga yana nuna mana da yake a gurin wasu malaman suna karhanta, suna ganin mutum idan ya yi sallah ta fadilla to ba zai zauna yi nafila a wajen ba, ko yaya ya dan matsa. Wasu suna ganin haka, wasu kuma sai suke ganin cewa a'a, babu komai dan yayi sallah ta fadilla din yayi nafila a wajen, kamar nan yadda shi Alƙasim yayi. To amma duk da haka dai su dai malamai yawanci ana so a dinga rabe farilla da nafila, ba a san haɗa farilla da wani abu. Shi yasa da yawan su za ga cikin malamai din idan mutum ya sallar farilla ba a so mutum yana yin farilla kuma ya miƙe ba ya kawo nafila a kaɗan wani abu, ko da da ɗan canja waje ne ka yi. Wani za ga ko da da ɗan magana ka yi, ya zama dai an samu wani rabewa tsakanin farilla daban da kuma ita nafila. Yawwa, kamar yadda ake wa azumin Ramadana, kaga an hana mutum ya sadar da azuminsa na Sha'aban da Ramadana. Idan aka ce Sha'aban ya zo, ko da kana azumi, to shikenan dab da kuma Ramadana to kaɗan dakata. Yawa, dan ya tabbata ma la taqaddumu ramadana bi siyami yawmin aw yawmaini. Yawa, kar ku gabaci Ramadana da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu.
Ya zama kan saura kwana ɗaya biyu kuma ka yi azumi na nafila. Sai dai idan mutum azuminsa ne saba yi, kamar ka saba azumin Alhamis ko Litinin, sai ya zo kuma Alhamis ɗin gobe Ramadana, wannan babu komai. To ita ma sallah kaji sa malamai suke son a rabe tsakanin farilla da kuma ita nafila. Na'am.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا الزهري عن هند بنت حارث عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سلم يمكث في مكانه يسيرا.
Daga Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama idan ya sallame daga sallah yana zama a gurin da ya yi sallah yasiran wani ɗan lokaci, yana ɗan zauna bayan yana ɗan zama tukunna.
قال
Ibn Shihab Zuhuri ya ce
فنرى والله أعلم لكي ينقذ من ينصرف من النساء.
Ya ce to Allah shi ne masani, muna ganin ko muna zaton cewa mazala yana wannan zaman ne domin wanda suka sallame daga mata su fita tukunna, sannan maza kuma don kasu riske su kuma daga ba sai su zo su fita.
وقال ابن أبي مريم أخبرنا نافع بن يزيد قال أخبرني جعفر بن ربيعة أن ابن شهاب كتب إليه قال حدثتني هند بنت الحارث الفراسية عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa daga Hindu bintul Haris al-Firasiyya daga Sayyida Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Na
وكانت من صواحباتها.
tana da daga cikin sahibanta.
قالت كان يسلم فينصرف النساء فيدخلن بيوتهن من قبل أن ينصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ta ce ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallamewa daga sallah, don haka sai mata su juya su fita su shiga ɗakunansu tun kafin shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma shi kuma ya juyo ya fito daga cikin masallaci, duk sai su tashi. Wa qala Ibn Wahab, Ibn Wahabin ya ce daga Na'am.
قال ابن وهب عن ابن شهاب أخبرتني هند الفراسية.
Na'am.
وقال عثمان بن عمر أخبرنا يونس عن الزهري حدثتني هند الفراسية.
Duk dai wannan hadisin dai.
وقال الزبيدي أخبرني الزهري أن هند بنت الحارث القرشية أخبرته.
Na'am.
وكانت تحت معبد بن المقداد.
Ita wannan Hindu bintul Haris al-Qurashiyya tana ƙarƙashin Ma'bad ibn Miqdad dan wato tana ƙarƙashin sa dan Miqdad ibn al-Aswad, wa huwa halifu Bani Zaharata.
وهو حليف بني وكانت تدخل على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am. To ita ta kasance tana shiga gurin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال شعيب عن الزهري حدثتني هند القرشية.
Ya faɗa daga Zuhuri. Na'am.
وقال ابن أبي عتيق عن الزهري عن هند الفراسية.
Na'am.
وقال الليث حدثني يحيى بن سعيد حدثه عن ابن شهاب عن امرأة من قريش حدثته عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato kaga dai ta dai wato shi wannan hadisin dai inda yake junction ɗinsa shine Ibn Shahabu Zuhuri ya karɓa daga ita wannan Bintul Harisi, ita kuma ita ta karɓo hadisin daga Usaida Ummu Salama daga Ibn Shahabin, da kanan hadisin ya reshantu yawan watsu. Yawa Ibn Shahabin yana da girma a cikin sha'anin hadisi. Yawa kaga duk kusan hanyoyin da ya kawo kusan guda shida ko bakwai, kusan ko ina dai yana tikewa ne kan Ibn Shahabu Zuhuri. Na'am.
باب من صلى بالناس فذكر حاجة فتخطاه.
Yake cewa babi kenan hukuncin wanda yi wa mutane sallah, to kuma sai ya tuna da wata buƙata fata haɗawun, sai kuma shi ke ne tsatsallake mutane kuma ya fita.
حدثنا محمد بن
Nan ya kawo ya tsallake mutane ya fita ya bar wannan zaman nan na bayan sallah ba tare da ya zauna ba. Dinnan yana nuna ma kenan shi wannan zaman da ake na bayan sallah a kar idan shi liman yana da ahwalu, abin da yake mafifici idan ka sallame daga sallah ka zauna ka yi abubuwa da ake bayan sallah na azkaru. Illo in nafila ce ka yi nafilarka. To idan wannan ya zama da uzuri fa, to liman zai iya ficewa.
Ka yi wasu baƙi, kana da wani uzuri, ka ce assalamu alaikum, sai ka tashi sai ka fita, ka ba da farilla. Amma in babu uzuri ka zauna ɗin, shi kenan kai abubuwan da ake na azkaru, in addu'a ce a yi addu'a, abubuwan da ake duk bayan sallah, in na fulfuli za ka yi lokacin na fara ne ka shigar da na fulfulinka. Na'am, to shi sa ya ce fatahadda'un bayan ya yi sallama wata rakal mukusa, ya bar wannan zama.
حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن سعيد قال أخبرنا ابن أبي مليكة عن عقبة قال صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة العصر.
Yake ce an ji Uqbatu yake cewa na yi sallah a bayan la sallaci la'asar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil madinata a Madina.
فسلم.
Manzon Allah sai sallame daga sallah.
ثم قام مسرعا.
Sannan sai ya tashi cikin halin gaggawa.
فتخطى رقاب الناس إلى بعض حجر النساء.
Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi kuma ya dinga tsallake wuyayen mutane ila ba'd hujar nisa'i, ya shiga shashin ɗaki na matanninsa.
ففزع الناس من سرعته.
To sahabbai sai ya zama kuma sun shiga hali yadda suka ga shugaba ya shiga gida ba a halin da suka saba gani ban an yi sallah.
فخرج عليهم.
Sai manzo Allah ya fito zuwa gare su.
فرأى أنهم عجبوا من سرعته.
To sai ya ga cewa sun yi suna mamaki daga wannan gaggawa.
فقال: ذكرت شيئا من تبر عندنا.
Sai ya ce, ya ce na tuna wani ɗan garin dinare ne, wani kuɗi na tuna a gidan. Fakarito an ya habisa ni fa amartu bi kismati, sai nake kyamar ya tsare mun wani abin. Shikenan na je na ɗauko shi ne maza na bayar da shi. Ka ji wani abu kuma. Yawwa, kuɗi ne aka bar shi a gidan, wani garin dinare ne aka tuna shi, to kuma sai ake kyamar ma a zaunar da shi a gidan. A wata ruwayar fakarito an ubayyituhu, sai nake ƙin kuɗin ya kwana a gidana, sai na ɗauko ne maza na bayar da shi. Kaga wata sunna kuma mai ƙarfi wanda ba za ga wannan ba kuma sai gurin rijalu, kuma a nan za ga irin wannan sunna, kuɗin ya zo kuma a dinga ƙyamar kuɗin ya kwana a gida. Kaga duk wannan mun gani gurin shehi ko mun ga gurin Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Yawa, shi yasa ana neman Ahlus sunnati na haƙiƙa irin su wannan bayan Allah ake nema. Mun gani kuɗi za su zo kaga uwa kashi ne suka zo, wallahi mun gani. Sai an ɗauka an bayar an zauna babu komai, sannan za a ce alhamdulillahi, kuma nan ne za ga jin daɗin. Kaga wata sunna. Yawwa, duk mun gani gurin shehi, a kawo kuɗin, a kawo kuɗin cikin dare, sai an ɗauka ɗin komai yawansu an bayar. Zaka ji ya ce to shi kenan, yanzu kuma na ji daɗi, yanzu na huta. Lokacin da kuma za a yi bacci cikin jin daɗi. Sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shi sa wanda bai san rijalu ba ba zai fahimci lamarin annabi ba. Sai ka zo na da rijalu, a nan za ga aikin annabi a gurinsu. Yanzu irin wannan sunnar a ce kuɗi, ka ajiye kuɗi a gidanka, wai sai ka rabar shi za ka ji daɗi. Ai ka ga wannan wani bai san wannan ba, sai dai kawai ya karanta shi kenan kawai ya wuce. To amma in ka zo na gurin waɗannan rijalin shugabanninmu, to a nan za ga haka, a nan za ga haka. Ko ka je ka zauna da Shehu Maulamu Shehu Ibrahim, an ce ya taɓa zuwa Masar, aka tara mar hadiya, Amina ne, aka tara hadiya miliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi. Husari na Masar mai karatun Alƙur'ani, sai gashi ya zo makaratun Alƙur'ani, gabaki ɗayan kuɗin ya ce a bashi, gaba ɗaya ya ce a bashi. To kaga wannan sunnar sai a irin nan zaka ganta. Shehu fa Maulamu Shehu Ibrahim. Yawwa, to shine a nan za ka gani. Eh to amma mun kuma yanzu sai kaga rashin kuɗin kuma shine damuwar. In kaga mutum yana nishaɗi to ga kuɗin a gidansa shine zai ji daɗi. To amma nan fa muƙami ne. Kar ka ɗauki muƙamin da ba naka ba ka ɗora kanka. Idan ka ɗauki muƙamin da ba naka ba ɗora kanka, kai da kanka za ka ƙaryata kanka. Yawwa, kai da ba haka kake ba, in ka samu abinka ka ɓoye abinka ka tana da abinka. Yanzu mun samu ɗan wata 'yar fa'ida sai mu ɓoye abin mu tanada mu ba wa iyali. Ko ba haka ba? Yawwa, ka dinga cin abinka da kaɗan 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 don ka samu daɗin yin ibada. Saboda kuma in babu wannan abin rayuwa kuma sai ta nemi sai ta karye. Wannan martaba ce. Yawwa, muƙami muƙami ne. Ba ga sayyidina Abubakar ba da ya bi manzon Allah ga baki ɗin komai nasa ya ɗauka ya ba annabi komai.
Wani kuma sai ya ɗauko rabi sai ya bayar. To haka yake mukami, kowa ya zauna inda mukamin da Allah ya ajiye shi. Yawa, to dai a nan amma shi Imam Bukhari a nan abin da yake nema, kaga manzo Allah ya tuna da wata buƙata sai bai wannan zaman ba, ana sallama sai ya tashi ya fita. Nan yake so ka fahimta. To inda dalili kai ma sai kai haka din. Duk da dai cewa a gurin malamai abin da yake mafi ka zauna ka yi azkaru wanda ake bayan sallah. To amma inda uzuri babu komai. Yawwa, shi yake kuma kaga a cikin wannan zaka daɗa fahimtar girman annabi. Tunda kaga ya tabbata cewa a cikin hadisin Ɗabarani cewa an yi hani gabanin tsatsallake wuyayen mutane, ko wani ya zo ran juma'a ya tsatsallake mutane, manzo Allah ya ce araka ta tahadda riqaban nasi wa tu'zihim, man adha musliman faqad adani wa man adani faqad adalla. Kana tsatsallake wuyayen mutane kana cutar su, sharu ya hani gabarin wannan. To idan ka duba a cikin wannan ruwayar sai ka ga kuma kamar haka, to zai nuna ma girman annabi ne. Shi duk kaunu da ka gani kamar bayi ne na annabi. Shi bawanka idan cewa kake ɗora na aka faɗa ka kai ta yawo da ni, ka yi daidai. Shi manzo Allah duk abin da yi, inda zai duk abin da yi, to wannan shine muradin lahi, daidai ne, daidai ne. Yawwa, shi shine sharu'u, manzon Allah shine sharu'u. A nan ake ganin lamarin Allah, nan ne mazahari inda abin da Allah yake nufi ga bayi a gurin manzon Allah yake bayyana. Bayi duk abin da suke buƙata, abin da Allah yake nufi da su su yi ko su nema, to a gurin manzon Allah ne za a nuna musu yadda wannan abin yake, sallallahu alaihi wasallama. Kuma daman sharaɗin imani ne duk abin da manzon Allah ya yi ko ya faɗa ko ya umarni sai kaga ya yi ma. Wannan shine yawwa, shine gaskiya. Na'am, muje.
باب الانفتال والانصراف عن اليمين والشمال.
Ya ce babi kenan juyowa bacin an yi sallama, a juyo a ɓangaren dama ko kuma a juyo ɓangaren hagu, ko kuma mutum in sarafi ya sallar ya juyo akan wata buƙatarsa a damansa ko kuma ɓangaren hagunsa. Kana cikin yin sallah shikenan ka yi sallama, ƙarshen ta akwai wani daman wata 'yar buƙata ka nan ɓangaren, ka juyo ka kalli nan ɓangaren hagu, ko kuma a ka juyo ka liman ya kalli ɓangaren dama. Daman kaga duk ya zo a cikin halin sallah, mutum in ya sallah, liman in ya sallame ya juyo kalli mamu ko, to ka iya juwa kalli ɓangaren dama ko kuma ɓangaren hagu, ko kuma a'a ƙofa ce ɓangaren hagun ka sai ka bar daman sai ka zo ka ringa kallon ƙofa, ba maki akwai abin da kake dakon gani. Na'am, muje.
وكان أنس ينفتل عن يمينه وعن يساره.
Ya ce Sayyidina Anas ya kasance yana juyowa ya sallame ga sallarsa a damansa ko kuma ga hagunsa.
ويعيب على من يتوخى أو من يعمل الانفتال عن يمينه.
Har yana aibata wanda yake kirdadon ko yake nufin da'iman shi dai in zai sallame ga sallarsa sai dai juyo ga damansa. Mutum ya ce shi in ya ce assalamu alaikum, to zai juyo ta damansa ne kalli nan kudu ko ya kalli ɓangaren kudu. Na'am.
حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن الأسود قال قال عبد الله لا يجعل أحدكم للشيطان شيئا من صلاته.
Ya ce kada ɗayanku ya sanya wani abu na sallarsa, ya sanya wa shaidan wani abu na sallarsa.
يرى أن حقا عليه ألا ينصرف إلا عن يمينه.
Ya dinga ganin abin da yake haƙƙi a kansa kada ya sallame sai ga ɓangaren damansa.
لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا ينصرف عن يساره.
Sayyidina Anas ya ce da yawa ina ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallamewa ga hagunsa, ya jiyo ga ɓangaren hagunsa, alaihi salatu wassalam.
باب ما جاء في الثوم النيء والبصل والكراس.
Yake babi kenan Abin da ya zo a cikin sha'anin tafarnuwa da albasa da kuma irin abubuwa sun nau'in su albasa, abubuwa wanda suke masu wari, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa
من أكل الثوم أو البصل من الجوع أو غيره فلا يقربن مسجدنا.
duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa saboda yunwa ko waninsa, to kada ya kusanto masallacinmu, saboda wannan warin nan da yake tare da shi, in ya zo masallaci zai iya cutar da wani musulmi.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في غزوة خيبر:
Ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin gazuwa yaƙi da aka yi na Haibara:
من أكل من هذه الشجرة يعني الثوم فلا يقربن مسجدنا.
duk wanda ya ci daga wannan bishiya, yana nufin tafarnuwa, to lalle kada ya kusanto masallacinmu.
حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء قال سمعت جابر بن عبد الله قال قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Adawu dan Abu Rabayin yake cewa na ji Jabiru dan Abdullahi yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man aka
من أكل من هذه الشجرة يريد الثوم
duk wanda ya ci wannan itaciya, yana nufin wannan tafarnuwa,
فلا يغشانا في مساجدنا.
to kada ya zo mana masallacinmu.
قلت: ما يعني به؟
To sai na ce, to me yake nufi da shi?
قال: ما أراه يعني إلا نيئه.
Ya ce ba na ganinsa, ina zaton dai abin da yake nufi ɗanyensa yake nufi, ita tafarnuwa. Ka san ɗanya ta fi wari, ta fi cutar da musulmi.
وقال مخلد بن يزيد
Shi kuma Mahalar ɗan Yazidi ya ce daga Ibnu Juraijin a tasarwa da ya ce na tunahu, duk dai abu ɗaya ne, ɗanyar tafarnuwar ake nufi.
إلا نتن.
Yawwa, to kaga shi nuna idan dafaffiya ce an dafa ta an gusar da wannan warin, to wannan babu komai, sai ka zo masallaci. Dan kada ka zo masallaci kuma ya zama kana cutar da ɗan uwanka musulmi. Kuma shi masallaci waje ne, mahadarta ce ta mala'iku da sauran bayan Allah wanda suke na ɓoye da kuma musulmi ga baki ɗaya. To ba a so ka zo masallaci kana wani rihi ko wani sansano wanda zai zamo ya cutar da musulmi. Wannan ba a buƙata haka. Ta nan za ka ga za ka daɗa fahimtar sha'anin musulunci, yadda musulunci yake kiyaye haƙƙin ɗan adam, ba ma ga abin da zai taɓa ko jininsa ko dukiyarsa ba, a hatta abin da zai sa ransa ya ɓaci, kaga musulunci yana kiyayewa. Tunda kaga ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya zubar da majina a cikin bango, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan haka, kuma yayi umarni da agoge wannan. Yawa, kuma an yi hani ga barin mutum ya kaki inda wani mutum musulmi zai gani dan kar hankalinsa ya tashi ya zama bai ji daɗi ba. To kaga musulunci kenan, hatta ga abin da zai bata ka jiran ka babu daɗi, musulunci yana ije ma, musulunci kore ka yake. Shi yawanci in ka duba za ga duk abin da musulunci yake hana ka gabarinsa, to idan ka duba in kai wannan abin za ga cuta ne gare ka. Yawanci duk abin da ya zama cuta ne gare ka, to musulunci yana hana ka. Abin da kuma musulunci ya umarce ka da shi, idan ka duba sai ga amfani ne gare ka, inda za ka riƙe wannan abin, ko ka san ma'anarsa ko baka san ma'anarsa ba. Na'am.
حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب زعم عطاء أن جابر بن عبد الله زعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Yake cewa Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا،
duk wanda ya ci tafarnuwa ko kuma albasa to ya nisance mu,
أو قال فليعتزل مسجدنا
ko kuma ya ce nisanci masallacinmu,
وليقعد في بيته.
to ya zauna a gidansa.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بقدر فيه خضرات من بقول،
Min bukulun. Ya ce hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama an zo masa da wasu hadurat, abubuwa ne haka kamar dai nau'in su sai albasan ne dai, daga cikin wanda suka mabumbukusa a ƙasa.
فوجد لها ريحا
Sai shugaba ya ji wani kamar sansano a tare da su.
فسأل، فأخبر بما فيها من البقول.
Sai ya tambaya.
Shi ke sai aka ba shi labari daga abin da yake cikinta
من البقول.
na su wa'annan abubuwan wanda suke mabubbuka ƙasa.
فقال: قربوها إلى بعض أصحابي.
Shi kenan sai umarni ya ce ku kusantar da su zuwa shashin sahabbansa kana ma'ahu da suke tare da shi.
فلما رآه كره أكلها قال: كل فإني أناجي من لا تناجي.
Yake cewa ya shi wannan wanda aka tura abin, yayin da shugaba ya gan shi, shi ma ya kyamaci cin wannan abin. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kul, kai ka ci, fa inni unaji, ni ina asiri da wanda baka asiri da shi, shi yasa ni ba zan ci ba. Yawwa yawwa, kai ka ci, amma ina asiri da wanda baka asiri da shi, saboda wannan abu mai sansano ɗin nan da yake cikinta, shi yasa ni ba zan ci ba. To duk wannan idan ka duba zai daɗa nuna ma wato cutan musulmi haɗari ne. Yawwa, cutan musulmi haɗari ne, dada da ka kawo masa abin da ransa zai ji babu daɗi haɗari ne. Idan ko mutum yana yawan yin haka a cikin komai, kai zaka ce ai ni kawai duk abin da ya zama ra'ayinka ne ai za ka yi, zai ɓata musulmi ko ba zai ɓata ba, to mutum yana cikin haɗari. Akwai haɗari. Yawwa, kai kenan komai duk abin da za ka yi, wannan ni ra'ayina ne, ni daidai ne, tun da dai ban ya abin nan shikenan. To in ka ga ran ɗan uwanka zai ɓaci sai ka bar shi. Yawa, ko ja'izi ne ko halaka ne, in dai ba abin da yake wajibi ba. In dai ka ga ran ɗan uwanka musu balantana kuma abin nan zai jawo faɗa tsakanin musulmi, ko zai jawo rigima, ko zai jawo gaba, to wannan dole ne ma ka bar shi. Na'am. Muje. Wa qala Ahmad.
قال أحمد بن صالح عن ابن وهب: أتي ببدر. قال ابن وهب: يعني طبقا.
Yake nan a ruwayar Ahmad bin Salihin daga Ibn Wahabin, shi sai ya ce utiya bi badarin maimakon bi ƙidirin.
يعني طبقا.
Yana nufin kamar wani faifai haka.
فيه قدرات.
A shi akwai haburatu ɗin a ciki.
ولم يذكر الليث وأبو صفوان عن يونس قصة الكدر.
To amma da Laisu da Abu Safwana daga Yunusu daga dai Ibn Shihabin ɗin dai, su ba su ambaci kissal ƙidir ɗin ba.
فلا أدري هو من قول الزهري أو في الحديث.
Don haka Bukhari ya ce to ni ban sani ba wannan daga faɗin Zuhuri ne ko kuma a cikin hadisin yake.
حدثنا أبو معمر قال: حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز قال: سأل رجل أنسا: ما سمعت نبي الله صلى الله عليه وسلم في السوق؟
Yake cewa wani mutum ya tambayi Sayyidina Anas, yake cewa me kaji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa a cikin sha'anin tafarnuwa?
فقال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
من أكل من هذه الشجرة فلا يقربن ولا يصلين معنا.
duk wanda ya ci daga wannan itaciya kada ya kusance mu, kada ya zo sallah tare da mu. Yasa idan ka san da wani abu da zai cuta al'umma, to sai ka nisanci masallaci dan ka zo ka dinga cuta al'umma. Yawwa, abin da za ka yi kenan. Na'am. Eh to alhamdulillah.